Saboda maharrata Alƙur'ani suna da wata darajar da babu wani wanda yake da ita a cikin halittun Allah madaukin sarki. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, hadisin Anas dan Malik, yake cewa: "Ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khasatu." Wai mahardata Alƙur'ani mutanen Allah ne, keɓantattu ne na Allah da ya keɓe makansa. Shi yasa duk mutunan da ya hardace Alƙur'ani, ya yi ƙoƙari ya san ma'anoninsa, ya yi ƙoƙari kuma yana aikata abin da ya hardace na Alƙur'anin nan, wallahi har abada ba taɓa da na sani cikin rayuwarsa ba. Duk wanda ya hardace Alƙur'ani, ya yi ƙoƙari wajen sanin ma'anoninsa, kuma yake ƙoƙari wajen aikata shi, sai Allah ya ɗaga shi, sai Allah ya bashi kima cikin rayuwarsa a duniya kuma da lahira. Wannan kuma shi zamanto cewa hardar da kuma sanin ma'anar abin da ka hardace da kuma ƙoƙari wajen aikatawa. Shi yasa muka ce zamanin sahabbai da an ce wane masanin Alƙur'ani ne, to ya san dukkanin sauran ilmomi, ya san Alƙur'ani kuma ya san ma'anoninsa. Ba kamar yanzu ba da zaka samun ƙulu gardi ga harda harda ne, a kira mutum alhafiz, a kira mutum gwani, a kira mutum alaramma, amma abin ya taƙaitu ne da sanin baƙin Alƙur'anin kaɗai. Ma'ana ka san Alƙur'ani, in ka san Alƙur'ani ka hardace shi, to yi ƙoƙari wajen koyo da sanin ma'anonin Alƙur'anin da kuma babban aiki wajen aikata abin da ka hardace na wannan Alƙur'anin. Amma yanzu sai kai ta samu a ce mutum alaramma ne, mutum ne mahardacin Alƙur'ani, ya hardace Alƙur'ani, amma ya tsaya da har da kaɗai, sauran ƙoƙari wajen sanin ma'anar ba ruwan shi. Ba haka ya kamata mu kasance alarammomi ba. In mun hardace Alƙur'ani, mu yi ƙoƙari mu san ma'anoninsa, kan mu taƙaito da hardar baƙaƙen kurum, mu zamanto gardawa, amma kuma ba mu san ma'anar da Alƙur'ani ta ƙumsa ba, bale mu yi ƙoƙari wajen aikata abin da Alƙur'ani ya umarce mu da ma'aikata. Za ka ga mutum ne ya hardace Alƙur'ani, amma Alƙur'ani ba zai hana mai ƙarya ba, Alƙur'ani ba zai hana mai yaudara ba, Alƙur'ani ba zai hana mai annamimanci ba, Alƙur'ani ba zai hana mai giba ba. Ya hafiz alquran, lasta bi hafidin hatta takuna lima hafizta mutabbiqa. Ma za yufiduka an tusamma hafizan? Ya kai hafizan Alƙur'ani, ni ba za a kira ka da hafizi ba hatta takuna lima hafizta mutabbiqa, sai ya zamanto cewa abin da ka hardace na Alƙur'ani nan kana aiki da shi. Ma za yufiduka an tusamma hafiza? Mi zai amfanar da kai, mi zai barkata maka dan an kira ka da hafizi? Wa kitabu rabbika fil fuadi tamazzaqa. Alqur'ani yayi nan, kai kayi nan. Dan an ce maka alaramma, dan an ce maka gwani, dan an ce maka alhafiz, amma Alqur'ani yayi nan, kai kayi nan. Menene zai amfanar da kai dan an ce alaramma ko dan an ce alhafiz? Shi yasa duk lokacin da mutum Allah ya bashi har da Alƙur'ani, kai ya tsaya wajen hardar kaɗai, yayi ƙoƙari ya san ma'anonin Alƙur'ani.